Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 241. A wannan karon za mu tattauna game da gagaruman nasarorin da dakarun Falasɗina suka samu a cikin wannan yaƙi, inda za mu ji yadda aka kashe manya-manyan kwamandoji da manyan jami'ai na soji na Isra'ila, musamman sojan nan, babban jami'in soja, ofisa babba da ya kai ziyara wato zirin Gaza, take a nan dakarun Falasɗinawa suka harbe shi, suka shiga da shi barzahu, wanda mun sa muku shi a group, muka ce wannan da shi da makamantansa kwanaki 4 da suka wuce suna nan suna ainihin murna an kashe Sinwar. Daga kwana 4 tsakaninsu su ma yanzu gashi an sheƙa da su barzahu. Kamar yadda zamu ji wani kisa na fushi wanda dakarun Alƙasam suka yi wa sojojin Isra'ila, suka yi musu rubdugu, suka yi musu kisan da yake tabbatar da cewa dakarun Alƙasam fa a fusace suke. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da zamu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. A jiya Lahadi 16 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1446 hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan Oktoba shekara ta 2024, da kuma yau 17 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1446, wanda ya daidai da 20 ga watan Oktoba shekara ta 2024, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. An fafata, an yi gwamurzu mai munin gaske tsakanin dakarun Al-Qassam da sojojin Isra'ila a arewacin zirin Gaza. Daga jiya 19 ga wata ya zuwa yau 20 ga watan Oktoba, sojojin Isra'ila sun ga ta kansu a wannan yanki, domin kuwa musamman dakarun Al-Qassam suna ba su mamaki a yayin fafatawarsu, wanda haka yake nuna cewa dakarun Al-Qassam fa sun ɗauki zafi ne, akwai wani nau'i na wutar rawar ɗaukar fansa a zukatansu game da kashe Yahya Sinwar, tare da ƙoƙarin wato ko kawar da, ko mu ce kayar da ƙoƙarin sojojin Isra'ila na ganin bayan su a zirin Gaza. Wani babban jami'in sojojin Isra'ila ya kai ziyara ta musamman, irin ziyara aiki ɗin nan zirin Gaza, inda dakarun Al-Qassam suka sheƙa da shi barzahu, wanda muka yi muku tsokaci a kansa a ɗazu. Haka zalika tashar Isra'ila ta 12 wato N12 ta wallafa cewa babban kwamandan bataliya ta 401 mai suna Hassan Daksa ya mutu a Jabaliya a arewacin zirin Gaza. Inda wannan jarida ta wallafa cewa kwamandan bataliya ta 401 ya faɗi a Jabaliya. Wannan shine abin da suka wallafa tare da saka hoton wannan kwamanda, shine kuke gani a cikin wannan hoto. A matashi ne da suke fatan a matsayinsa na soja wanda ya kuma samu ƙwarewar da har yake jagorantar bataliya ta 401, wacce tana cikin mafi sharrin bataliya, tana cikin mafi hatsarin bataliya da Isra'ila take ji da ita, tana ɓanna sosai a Gaza wajen rusau da kisan kiyashi. Wanda ke iya jagoranta wannan bataliyar, ba shakka ana da dogon buri a kansa cewa nan gaba zai iya zama cikin wato ko manya-manyan dakarunsu ko manya-manyan jami'ansu na soji, amma dai ya haɗu da ajalinsa yayin musayar wuta da dakarun Falasɗinawa, musamman dakarun Al-Qassam. Ina zato su ne da yake ba su faɗa ba, ba su faɗi wace bataliya ba ce, kasancewar sanarwa ta fito ne daga ɓangaren su. To amma dai ga dukkan alamu ya mutu ne a hannun Al-Qassam, domin su ne a fagen dagar daga jiya zuwa yau, su suke ba da mamaki sama da kowa, kamar da bidiyon da za mu saka muku da bayanin da za su zo a ƙasa za su tabbatar da muku da hakan. Haka zalika na ɗaya daga cikin nasarorin da suka samu, dakarun Al-Qassam sun saki bidiyon yadda suka kashe sojoji tare da tankoki samfurin Merkava da kuma wato tarwatsa motoci masu sulke ta hanyar musu kwantan ɓaunin da suka masa take da kwantan ɓaunin haɗin gwiwa. Wannan ya faru a yammacin sansanin sojin Jabaliya da ke arewacin zirin Gaza. Duk abin da za mu kawo muku yau kusan abin da ya faru a arewacin zirin Gaza ne. A nan sansanin Jabaliya, ga dukkan alamu sojojin Isra'ila sun yi matsin lamba a yankin saboda suna da zaton cewa akwai cibiyoyi na wato waɗannan mayaƙa a wajen, ko kuma akwai gidaje mashigar gidajensu da ƙasa a wajen. Suna ganin kisan kiyashin da suke akan farar hula a yankin zai taimaka wajen kakkaɓe waɗannan dakaru. Musamman suna ganin kamar sun ci wata nasara bayan kashe Sinwar yayin da suke fafata da shi a yankin Hayyu Sultan. Suna ganin kamar ko ina ma in suka matsa za su iya samun jagororin Hamas a wajen. To matsin lambar da suka yi sun haɗu su ma da mummunar matsin lamba, ko mu ce mummunar tarjiya, wacce take baiwa ga sababa musu mummunar asarar rayukan sojoji da asarar makamansu. Haka zalika an tarwatsa tarka a tanka ta Merkaba, tanka Merkaba an tarwatsa ta a gabashin sansanin soji na Jabaliya da ke arewacin zirin Gaza. Haka zalika shahidan Kudus tare da haɗin gwiwar shahidan Abdul Qadir Al-Husaini Sun ci nasarar wato fasa bama-bamai ga wata tanka Merkava wacce take wucewa a yankin gabashin Jabaliya. Haka zalika Sarayal Qudus sun saka bidiyo, wanda duka waɗannan bidiyo za mu ɗan saka muku su da ƙarshe. Sun saka bidiyon da tankokin Merkava suka haɗu da mummunan wato harin kwanton ɓauna, inda suka buɗe musu wuta da bindigu na RPG. Wannan ya faru a yankin da suke kutsawa da ke wato tsakiyar sansanin Jabaliya, wani yanki ne mai suna Kasasib. A wannan guri ne suka buɗe wannan Merkava wuta, sai suka tarwatsa ta. Haka zalika dakarun Al-Qassam sun sanar da wata gagarumar nasara da suka samu na tarwatsa tankar bulldozer D9 ta hanyar mata ruwan makamai masu linzami na Yasin mai lamba 105. Wannan ya faru ne a yankin Fallujah da ke yammacin sansanin Jabaliya. Ita ma wannan tanka Merkava da wannan bulldozer sun tashi su da aiki tare da halaka wato sojojin da ke gudanar da su. Haka zalika dakarun Al-Qassam kuma ba dai sun ci nasarar tarwatsa wasu tankoki Merkava guda biyu. Waɗannan tankoki na Merkava ba a taɓa shiga da wata tanka mai tsada wacce aka saye ta da miliyoyin daloli ba irin ta a cikin zirin Gaza. Ita ce tankar da suka fi shiga da ita saboda hatsarinta. Tanka ce da take shirye da kowane shiri na faɗa, sannan kuma bata fiye iya tarwatsuwa ba sai an yi amfani da makamai masu tsada manya-manya makamantan irin ta, waɗanda su ma an saye su ne da tsada, an musu shiri na musamman. To irin wannan Merkava ɗin, Allah kaɗai ya san nawa aka tarwatsa. Kuma banda nan zirin Gaza, can ma a yankin Lebanon suna ƙoƙarin shiga da Merkava. Ko a jiya na ga an tarwatsa guda biyu ne ko uku. Suna ci gaba da lalata musu tankoki. Mun ji dai a lokaci guda sun ambaci Hezbollah sun tarwatsa guda 20. To Allah kaɗai san irin mummunan tanadin da Isra'ila ta yi da irin miyagun makaman da take tanada. Wannan yana fassara ba wani abu daban can da Allah ya taɓa gaya ma a Qur'ani cewa suna wuro da wuta, Allah yana kashewa. Duk ina kawo da Hausa ne, yawan jawo ayoyin zai zama matsala kamar dai kusan yadda abubuwan suke. Almuhim, ayoyi sun nuna mana yadda mutanen da suke da ƙarfin tanadi da yadda suke ta shiri, amma kuma Allah yana bice abin su. Ta iya wannan yaƙin wani tanadi ne ake wa ƙasashen musulmi na duniya baki ɗaya. A nan gaba Allah ya sallada waɗannan 'yan gwagwarmaya kansu. Muna ji ba daɗi abin da ke faruwa a kansu, amma Allah kaɗai san irin wutar da ake kashewa ƙasashen musulmai ta dalilin wannan yaƙi. To Allah kaɗai san irin waɗannan abubuwa da ake lalata, wani irin ƙarfi ake rage waɗannan mutane waɗanda suka ɗau sama da shekaru 100 suna shiri akan ƙasashen musulmai a duniya. To saboda haka sun tarwatsa wannan tanka. Haka zalika kuma dai a yankin Tallin Za'atar da ke gabashin sansanin Jabaliya da ke arewacin zirin Gaza, dakarar ƙasar ɗin kuma ma dai sun tarwatsa tankoki ɗaiɗai har guda biyu samfurin Merkava. Haka zalika wani gumurzu da aka tsakanin sojojin Isra'ila mai ban mamaki da aka samu, wanda shi ne muka yi muku tsokaci a kansa a baya, ya ba da hoto na rashin tausayi da rashin jin kai na Al-Qassam akan sojojin Isra'ila. Sun musu ta'addanci, sun musu ta'addanci da Al-Qassam sun yi ta'addanci akan sojojin Isra'ila kamar da suke wa mutane, suke wa fararen hula. Menene ya faru? Waɗannan sojoji sun tunkaro yankin tashar Sardash da ke sansanin sojin Jabaliya, sun nufato wannan yanki, wannan tasha, za su kutsa inda suke zaton cewa za su ci karo da dakar Al-Qassam ko kuma za su shiga su yi abin da suka saba na rusau. A daidai wannan lokacin dakar Al-Qassam suka sha gaban su, inda suka fasa musu nakiyoyi, suka fasa musu miyagun bama-bamai akan hanyar su. Bayan sun fasa musu nakiyoyi, waɗanda suka mutu sun mutu, waɗanda suka raunatu sun raunatu, sauran waɗansu sun yunƙurin su ainihin kare kansu. To sai dai gabanin su da wani mataki, dakarar Al-Qassam sun nuna ta irin ƙwarewa, inda suka yi amfani da ƙananan bindigu suka buɗe musu wuta. To ana cikin wannan yanayi ne kuma fa ba su tausaya musu ba, suka ƙara bin su da ruwan bama-bamai na hannu, sai da suka tashe su daga aiki baki ɗaya. A ce wasu sun halaka waɗannan sojoji yadda suka bar wasu suna murƙusu su cikin jini. Ba shakka wannan hari ne na musamman wanda da za su nuna bidiyon sa da an ga abin mamaki. Kamar da na gaya muku, zai wahala ka ga ba su fito da bidiyon sa ba, kamar da lokacin da suka kai wa tawagar motocin Isra'ila kimanin 12 a hari, muka ce muku tayu za su saka bidiyo. Zai wahala ka ba su saka bidiyo ba, kuma suka saka daga baya. To shi ma wannan hari ne na musamman, gumurzu ne na ban mamaki, yaƙi ne na jarumta. Ba shakka zai wahala ga ba su fito da bidiyon sa ba daga baya. Haka zalika da karna ƙasam ɗin dai kuma ba dai a dai wannan yanki, kuma ma dai na arewacin zirin Gaza, a yankin Askar Jabaliya, a wannan yanki ne kuma ma dai sun tarwatsa tankar yaƙi wato Merkava da kuma bulldozer guda ɗaya. Menene ya faru? Sun kai farmaki akan wannan tanka Merkava yayin da take ci da wuta lalace, sai suka zo suna ƙoƙarin su janye ta da bulldozer, inda ita bulldozer suka buɗe mata wuta da makamin tandem. Take a nan gurin suka tarwatsa su baki ɗaya. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka waɗannan su ne takaitaccen nasarori waɗanda muka tattaro muku waɗanda dakarun Falasɗinawa suka samu a cikin wannan yaƙi, a cikin wannan shiri. Duka wannan yana nuna muku yanda mutanen da suke da jajircewa, kuma kashe jagororinsu kamar yadda suka sha faɗa kuma ake ta faɗi. Suna goranta Isra'ila cewa ta jahilci ma sunnar yaƙin su.
Duk abin da aka yi a baya bai zame musu darasi ba. Kashe jagorori baya kashe su, sai dai ya ƙara taso da su. Wasu daga cikin malamai ana taso maganin su kamar irin su Muhammadu Tarifi, Sheikh Abdulaziz Tarifi da sauransu, suna nuna wato irin yadda an kashe annabawa nan bai kashe da'awa ba, bai kashe tafiyar addinin annabawa ba. To kashe wani wanda bai kai sa ba daga cikin zababban mutane, min babu aula wannan ba zai karya da'awa. Da kashe wani babba zai karya wata tafiya ta addini, to da kashe annaba ya karya addini, amma sai ƙara ƙarfi da addinin yake yi. Saboda haka Allah shi yake riƙe da kayansa. Bari mu ce muku da wasu 'yan bidiyoyi waɗanda suke nuna irin waɗancan nasarori, ko mu ce wani ɓangare daga ciki, musamman har-haren Alƙasam da Sarayal Qudus. Za mu saka muku su tare da canja musu fasali kamar da muka saba, sai dai za mu saka muku su kai tsaye a cikin group daga nan zuwa ɗan wani lokaci. A nan gurin sun nuna yadda suka halaka wasu sojoji waɗanda suka ɓuya a cikin wani gini, inda dakar Alƙasam suka rusa ginin, suka haɗe shi daga sama har ƙasa, suka haɗe shi da ƙasa. A nan kuma sun nuna yadda suka tarwatsa wata motar sojoji mai sulke. Bayan tarwatsa wannan tanka kuma dai wannan mayakin ya ci nasarar tarwatsa wata ɗaya daga cikin tankoki na agaji wadda suka tauka ɗauki wajen. Muna iya ganin yadda ya harbe ta take a nan ta kuma ƙone. Daga ƙarshe ma wannan tanka bayan tashi daga aiki ta kama da wuta, ta cinye ƙurmus a wajen kamar da suka sa jar alama suka kai wajen. Sun ƙara maimaita wajen ne yanzu. Muna iya gani sun sa jar alama kenan gurin yadda tankar take ci da wuta ne, sai dai gani ɗaukar nesa ce da kuma yanayin sun bidiyon. Kuma ma dai nan ma wata tankar ce ta kawo agaji, ita ma ta zo, ga ta nan an tarwatsa ta, ta tashi da wuta gaba ɗaya. Mun gani an tashe ta daga aiki. Tankoki biyu kenan duka na agaji aka tarwatsa a waje guda. Ayari ne na tankoki na agaji suka tafi gurin, ga yadda ake ta lalata su nan kuna gani. A nan kuma za su nuna yadda suka buɗe wuta akan wasu sojojin Isra'ila suka ɗauke gawawwaki da waɗanda aka raunata a cikin wani gida wanda aka kai wa hari. Nan kuma mutumin da kuke gani da baƙaƙen kaya na tafiya mayaƙin Sarayal Qudus ne, a yayin da yake ƙoƙari ya je ya tarwatsa wasu tankoki guda biyu da ke saman wani tudu. Muna iya ganin shi yana raɓa-raɓa a cikin wasu gidaje waɗanda duka an cimma waɗannan gidaje, ba shi kaɗai ba ne, su biyu ne suke tafiya, ga su nan kuna iya ganin su. Sun gama auna komai, yanzu suna shirin kai farmaki kan waɗancan tankoki waɗanda za ku ga an sa musu jar alama yanzu yanzun nan. Ga su nan an sa musu jar alama domin su saka wajen kuma za su lalata waɗannan motocin yaƙi. Da dukkan alamu tankar yaƙi ce da mota mai sulke ta soja a wajen, haka nake iya hange, wallahu alam. Sun fara matsawa kaɗan za su buɗe musu wuta. Ga tankar farko nan da ita za su fara. Sun gama da ita sun tafi kan tanka ta biyu, muna ganin suna kwanton ɓauna suna tafiya a hankali sun je kan tanka ta biyu. Kowace da akwai salon da za su kai kowace hari, ba su yi yunƙurin tarwatsa su a waje guda lokaci guda ba saboda dabarun yaƙi. Sun tarwatsa waccan sai suka ƙara canza waje suka dawo ɗaya ta gaba ta ɗaya ɓangaren kuma suka tarwatsa ta.
Daga can nesa muna iya hangen sojojin Isra'ila suna gudu bayan tarwatsa waɗannan tankoki. Mun gani sun tsere sun bar wajen. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya muna gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.